Mai saurare, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da sake saduwa da ku a wani sabon shirin na Soyayya Ruwan Zuma wanda ke zuwa muku daga nan mita 93.1 Arewa Radio a zangon FM tare da ni Nura na Kowa. A daidai wannan lokaci mun karɓi bakoncin ƙungiyoyi guda biyu waɗanda za mu tattauna akan wasu muhimman abubuwa akan rayuwar al'umma. Don abin da yasa na ce rayuwar al'umma, ɓangaren maza da mata, dole dai za mu mai da hankali a ɓangaren mata a daidai wannan lokaci. Sunana Nura na Kowa a karo na biyu wanda nake jagoranta wannan shiri. A tare da ni mun karɓi bakoncin Nas Jalila Yusuf Tafida, a wato Tafinta, Jalila Yusuf Tafinta ko? Allah ya sa na faɗa daidai, wacce ta zo daga ƙungiyar matasa masu wayar da kai akan harkar lafiya. Haka nan kuma da akwai Hafsat Abdullahi Haruna, wacce ita ma daga dai wannan ƙungiya ta matasa masu wayar da kan al'umma akan harkar lafiya, wanda makon jiya kun ji mu tare da su, kuma a wannan lokacin ma za ku sake jin mu tare da wani ɓangaren, musamman ma wakilansu mata. Sannan kuma muna tare da Hafsa Suraj Sani, wacce ita kuma ta zo daga cibiyar wayar da kai tare da kare haƙƙin bil'adam. Haka ne daidai ko Hafsa? To a madadin masu saurare ga baki ɗaya ina sallama gare ku, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To wannan shiri dai na Soyayya Ruwan Zuma ya saba karɓan bakuncin mutane daban-daban, kuma a wannan karan ku ne bakin namu, wanda kuma ga za mu tattauna akan wani muhimmin al'amari wanda shine batu na jinin al'ada, wanda tabbas mata ne aka sani da wannan al'adar, kuma dukkanin abin da ya kamata a tattauna da su, su ya kamata a gayyato domin su warware mana wannan al'amari. Ina ga akwai muhimmin abu wanda ya kamata ce mun duba domin mu wayar da kai akan wannan al'amari. Ya kamata da farko a san ma menene wannan abu na jinin al'ada. Mu soma da ke Nurse Jalila Yusuf.
To, assalamu alaikum, kamar yadda kuka sani sunana Jalila Yusuf Tafinta, kuma na zo ne daga ƙungiyar matasa masu kare haƙƙin ƙungiyar matasa masu kula da lafiya.
Na'am.
So shi dai jinin al'ada da ake faɗa, wato menstruation da Turanci, wani abu ne wanda mata suke yin shi wata-wata.
Na'am.
Bleeding ake ce mishi wato jini ne yake fita ta gaban mace kuma duk wata yake fita. Abin da yake faruwa shine duk wata kowace mace tana sakin kwai guda ɗaya, wato kwai wanda ake kwan halittar ɗan adam, kwan haihuwa kenan. To idan ta saki wannan kwai a cikin cikin ta, kwan nan yana zaune, zai zauna ne tsawon kaman kwana 14, shine approximately da muke yi. Yana jiran fertilization, wato idan maniyyi ya shiga ciki zai je ya tadda shi, sai su haɗe, shi ne za su zama halittar ɗan adam.
Na'am.
Yawwa, to kuma wannan abun idan aka samu ba a samu saduwa tsakanin wannan mata, wannan yarinya da ta samu wannan kwai ba haka, to shine sai ya narke, sai ya zama jini. To idan ya narke kuma ba wai jinin bane ba, ba wai kwan ne kawai yake zama jinin ba, ba wai kwan gudan jini bane ba. A'a, kwan yana liƙe ne a jikin wani guri na mahaifa, muke ce ma endometrial lining. To idan ya haɗu a jikin gurin nan sai gurin ya kaman ya kumbura kenan haka, sai ya ɗan yi shedding kaman ya ɗan karce. To wannan ɗan karcewar da zai yi, to jijiyoyin jini ne, ita dama mahaifa wani aba ce wadda take da jini sosai a jikinta. Akwai jijiyoyin jini sosai. To wannan ɗan tsinkewar da za ta yi shine jinin zai dinga fitowa. Za ka gani da jinin ne da irin mataccen kwai da shi kwan kansa da jinin da wasu ɗan secretions haka da mata suke samu, shi yake haɗuwa ya zama jinin nan.
Menene secretion?
Yau to secretion kaman akwai wani yan ruwa-ruwa haka, kaman majina-majina da mata suke ɗan fitarwa haka.
Na'am.
Yawwa, to shine sai su haɗu ya zama jinin. Kuma zaka ga shi wannan jini na al'ada zaka gan shi ya zama na ja ne mai duhu. Ka gane ai, ba wai ja kamar na ba ja mai haske ba, ja ne mai duhu. Kuma shi wannan jini na al'ada yawanci mace tana fara yin sa ne daga shekara 8. A likitance kenan.
Na'am.
Tana fara yin shi ne daga shekara 8 zuwa 12. Wasu kuma suka ce daga zuwa 16 kai. Wasu kuma suka ce daga shekara 5, daga shekara 10 zuwa 16. So a addinance dai yawanci mun fi sani daga shekara 9 ne.
Na'am.
To koma dai yaya ne, ta ga daga shekaran nan 8 zuwa wannan shekara 16 ake expecting a ce ake so a ga mace ta fara wannan jini. Idan kuma aka samu matsala daga wannan mace ta kai shekara 16, to kaga akwai alamun matsala kenan.
Na'am.
Dole za a
To madalla Nurse Jalila Yusuf Tafinta. Wannan bayani da kika yi, tabbas kin yi bayani a ilimance ko kuma in ce a likitance. Ya kamata a ce mu je ga ainihin Hafsa Siraj Sani, ko za ki ɗan iya mana fashin baƙi ta yadda za a gane wannan al'amari cikin sauƙi, domin masu sauraron mu akwai mutane iri daban-daban. Shin Idan za mu duba, mu Hausawa ne, a taƙaice, ba wai kamar yadda ita Jalila ta yi mana bayani a kimiyyance sosai sosai ba. A yi mana fashin baƙi yadda masu sauƙin tunani irina za su fahimci wai menene wannan al'adar, ko in ce jinin al'adar.
To, ai ta riga ta yi bayani, sai dai na ƙara akan abin da ta yi. Shi jinin al'ada ne, abu ne da Allah ya halitta a cikin mahaifa. Yana fitowa ne ta gaban mace kamar yadda ta ce.
Na'am.
To amma dole akwai dalilin da yasa yake fitowa.
Na'am.
Dalilin da yasa yake fitowa kuwa shine idan mace akwai tana da ƙwayayen haihuwanta da Allah ya riga ya halitta a jikinta. To duk wata akwai, su likitoci sun ce akwai kwana 14 da duk wannan watan idan ya zagayo na mace, ba wai na kwanan watan fa kalanda ba, na ita nata. Idan ya zagayo, Yawwa, wannan ƙwan guda ɗaya zai gangaro ya zo mahaifa.
Lissafinta na rayuwarta.
To idan ya zo, idan ya fashe, yana so a lokacin nan ya haɗu da sperm. Sperm shine maniyyi na namiji. Idan ya haɗu shine zai tashi ya ba da ɗa. Ka gane? To amma idan har bai samu wannan abin da yake so ɗin ba, kamar za a ce mahaifar za ta yi fushi ne. To idan ta yi fushi, jijiyoyin za su kumbura, za su ɗan karci juna.
Na'am.
To daga nan sai jini sai ya zuba.
To sai ya fito waje kenan.
Yawwa, to sai ya fito waje. Kuma in ya fito akwai kwanakin da yake zuba. Wata zai mata yini ɗaya za ka ji ɗif ya ɗauke. Wata kwana 2, wata 3, haka haka har kwana 15.
Na'am.
Amma idan ya wuce kwana 15 ɗin nan ya zama jinin cuta. A musulunci ana cewa jinin istihada kenan.
Na'am.
Ya zama jinin cuta. Daga nan idan har ya kai kwana 15 bai daina zuba ba, to mace ba ta da lafiya. Dole a nemi in asibiti ne, in ma dai malamai ne dai, duk dai babu yanda baya kawo. Tunda ɓangaren, in ka cire ɓangaren likitoci, akwai ka san yanayi na aljanu da za a ce suna rikitarwa da mutum jini. So idan wani yayi yawa, za ka ga ba asibiti za su je ba, sai sun fara zuwa can wajen malamai, in aljanu ne a yi ruƙiyya, in ma dai me duk sai a yi. In kuma ɓangaren asibiti ne sai a je asibiti, in magani ne za a bata, in duba ta za a yi, ko matsalar ne a mahaifa duk sai a yi. Wannan ƙwan in har bai fashe ba, mace ta yi wannan jinin, to macen nan ba ta da ƙwan haihuwa, don haka juya ce a yanda muke kira mu Hausawa, ba za ta haihu ba. Shi ne.
To a taƙaice, wannan al'ada ta mata ta jini, abin da aka fi saba gani shine kamar kwana nawa, kamar yadda ka ɗauko bayani?
Gaskiya kwana 3, 4, 6.
Na'am.
Shine iya kwanakin da aka fi gani. Amma ya ai halitta ne.
Masu yi kamar sati ɗaya, sati 2 haka.
Eh, duk halitta ne. Ya danganta da halittar da Allah. Idan Allah ya gashi kwanakin da zaki yi shi zaki yi, jinin ne sai ya gama fita. Kuma akwai hanyoyin da ake gane ya ƙare. Saboda wasu zaka ga yau sun yini suna jinin, gobe za su wayi gari babu shi. Sai sun yi wanka, sun yi tsarki, sun ci gaba da ibada, kuma sai ya dawo. Ka gane?
Na'am.
Wasu duk yana musu wannan wasan ne, wasu kuma dama ba su tabbatar da ya tafin ba ne, kawai za su je su yi sauri su yi wankan tsarki.
Na'am.
So akwai hanyoyin da ake bi wajen gane ya tafin ko ko bai tafi ba. Kamar yadda Nana Aisha ta yi mana bayani shine idan mace tana tunanin jinin ya ɗauke, ta samu auduga haka, ta ɗan saka ta dangwalo ta gani, in ta ga ruwa mai kaman kabewa kabewa, to alamun ya tafi kenan, wannan na ƙarshe ƙarshen ne.
Na'am, na'am.
To za ta iya yin tsarki, amma in dai ta ga koya ta ga ɗigon ɗan jinin nan ko ya ɗan ja, ko da bai zubo ba, in dai ta saka ta dai ga ya ɗan sauka a jikin farin abun nan, to tabbas akwai sauran shi. Sai ta jira sanda zai ɗauke tukuna sai ta yi tsarki, saboda ba a son saurin yin tsarkin kuma ya zo sai kana cikin ibada ya zo ya ɓata maka ibadanka.
Na'am. Ina ga to mu zo ga Hafsa Abdullahi Haruna. Wannan al'ada da ake fama muke magana a kai, da yawa daga cikin yara matasa sukan fuskanci watakila matsaloli iri daban-daban na rashin sanin ya ma abin yake. Idan misali kamar yadda ita Jalila ta yi mana bayani tun farko cewar daga kimanin shekaru 9 ta ce, 9 kika ce ba? 9 zuwa Zuwa 15.
9 zuwa 15 ko kuma 8 zuwa 16. Idan mace ta fara kafin wannan akwai matsala, kafin shekara 8 to akwai matsala ne. Idan kuma ta fara kafin shekara 8 kenan, idan kuma ta fara bayan shekara 16 shi ma matsala ne. Duk inda aka ga mace ta kai shekara 16 ba ta yi ba, to sai a fara neman mata magani. A je a ga, a bincike a ga menene matsalar ta, me yasa.
To yarinya ta fara matashiya, Hafsa Abdullahi, ta fara matashiya bata ma san menene wannan abun da ake kira jinin al'ada ba. Ya za a yi ta ankara cewar tabbas wannan abun shine abin da ake kira jinin al'ada?
To, kamar dai yadda 'yan uwana suka yi bayani, a addinance muna da mata kala uku.
Na farko akwai mace wacce ta fara al'ada, al'adarta ta farko. Na biyu akwai macen da ta ma ta riga ta saba, ta san kwanakin al'adarta. Na uku kuma akwai macen da take da ciki. To kowanne lokacin al'adarsa yana zuwa daban-daban ne. Su ga matan da a lokacin al'adarsu ta kasance ita ce al'ada ta farko, yayin da suka ga wannan jinin, musamman idan yarinya ce, wannan haƙƙi ne na iyaye da lura da yanayin 'ya'yansu. Ya kamata a ce idan yarinya ta ga wannan jinin, ba firgita za ta yi ba, sai ta je ta samu mahaifiyarta, ita ce tafi kusanci da ita kenan, sai ta yi mata bayani: mama, a'a, inna, kaka, gwaggo, ko ma dai ya take kiranta, kin ji, kin ji, kin ji, kin ji abin da na gani. To wannan kuma ya zama haƙƙi na uwa ta ci gaba da lura da iya adadin kwanakin da yarinyar za ta yi tana wannan jinin. Za ki iya gaya mata cewa to kin ga tun daga yau da kika ga jinin nan, to ki fara ƙirga iya kwanakinki. Su ne za su zame miki kwanakinki na al'ada kowane wata idan ya zo miki. Haka uwa ya kamata ta faɗa ma yarinyarta. Ita yarinyar za ta fara ƙirga wannan kwanakin. A addinance, kamar yadda addini ya koya mana, kwanakin al'ada ga yarinyar da ta fara kwana 15 ne. Daga ya haura kwana 15, kamar yadda Hafsa ta faɗa, ya tashi daga al'ada ya koma jinin cuta. To akwai kuma wasu 'ya'yan da zaka ga ana samun matsala wajen al'adar tasu. Jini zai zo musu, amma bayan kwana 2 ko 3 sai ya ɗauke. Bayan an yi wanka kamar kwana 5 haka ko 6, sai jini ya kuma dawowa. To sai kaga ana ta tararrabin ya za a yi, ya za a yi. To idan aka sami irin wannan matsalar, yarinya ta ga jini kwana 1, bayan kwana 3 ta ga alamun kamar ya ɗauke, ta yi wanka, ta ci gaba da ibada, sai kuma bayan kwana 5 ya dawo mata, to ba firgita za ta yi ba. Addini ya gaya mana cewa sai ta ƙara wa wannan jinin da ya dawo daga baya kwana 3. Idan tsakanin wannan kwana ukun ya ɗauke, to falillahi alhamdu, sai ta yi wanka ta ci gaba da ibadarta. Kuma wannan jinin da ta gani na biyu ba wai wata al'ada ba ce sabo, a'a, cikamakon wancan kwanakin na baya ne. Ma'ana ta yi kwana 3 tana yi da farko, sai jini ya ɗauke. Daga baya kuma bayan ta yi tsarki ta ci gaba da ibada, sai jini ya dawo, sai ya kuma yin kwana 3. To idan ta tsarkaka, wancan kwana ukun na biyu da ya zo mata sai ta haɗa shi da wannan kwana 3 na farko da ya ɗauke, ya zama kwana 6 kenan. To su ne cikon kwanakinta na al'ada. Ba wai dan ganin al'ada sau biyu a wata yana nufin cewa al'ada biyu take a wata ba, a'a. In dai tsakanin al'adar farko da ta biyu bai kai kwana 15 ba, to addini ya gaya mana wancan kwanakin da ya dawo miki ki haɗa shi da wannan na bayan, shine cikamakon kwanakinki na al'ada a wannan watan. Sannan kuma bayan nan akwai wacce ta saba. Dama ita ta riga ta saba, ta san kwanakinta. To kuma sai ya canza mata saboda wasu 'yan yanayi haka. Tana yi misali yanzu akwai macen da take yin al'ada kamar misali kwana 3. To al'adarta ta zo bayan kwana 3 sai ta ɗauke. Dama ta riga ta saba sanin kwanakinta kwana 3 ne. To bayan ta ɗauke kwana ukun nan, kawai bayan kwana 7 sai jini ya kuma dawo mata. To ai kaga an samu kokonto kenan a tsakani ko? Tunaninta cewa al'ada ta biyu ce ta wani watan ta zo mata. A'a, ba al'ada ta biyu bace. Ita ma dai kamar yadda ta farkon ta yi za ta yi. Sai ta ƙirga tsakanin wannan ta biyun da ta dawo mata da wannan ta farkon kwana nawa ne a tsakani. Idan ta ƙirga, idan kwanakin ya kai kwana 15, to tabbas al'ada ta biyu ce waccan ta dawo. Idan kuma tsakanin wannan al'ada ta farko da ta ɗauke da waccan al'ada ta biyu da ta dawo bai kai kwana 15 ba, to sai ki ɗauko kwanakin da kika yi a ta biyun nan, sai ki haɗa shi da na farko, ya zama cikon al'adar ki. Sai kuma mace ta uku ita ce mai ciki. Ita mai ciki idan cikin nata ya kai wata 3, kwanakin al'adarta ita ma kwana 15 ne. Za ki iya fara al'ada daga ranar farko ki ga jini ya ƙi yankewa har kamar kwana 10. Wannan ma ba matsala ba ne a addinance. In dai kwanakin bai haura kwana 15 ba, za ki ta ƙara. Kamar misali yanzu idan mace tana al'ada kwana 3 ne kwanakin al'adarta, tana da ciki wata 3. To kwana 3 ta saba yi. To bayan da ta samu cikin nan, ciki ya kai wata 3, kawai sai ta fara al'ada, sai ta ga al'ada ta wuce kwana 3 ta kai kwana 5. Kwana 5, kwana 5 bai ɗauke ba, kwana 6, ƙara masa kwana 3. 7, 8, 9 bai ɗauke ba, a'a, ƙara masa kwana 3. Ai ba abun firgita ba ne. Har sai ya kai adadin kwana 15. Shi ne ya cika kwanakin al'ada. Idan ya kai kwana 15 ɗin nan bai ɗauke ba, to a nan sai ta nemi magani.
Wannan jini ya tashi daga na al'ada ya koma jinin cuta.
Hatta ga mace mai ciki?
Eh,
Ai duk da su ba su cika yin ma al'adan ba.
Shi yasa na yi wannan tambayar.
Eh, a dama akwai wasu suke yin al'ada.
Kaso kaɗan ne suke yin al'ada mata masu
To dama ina magana ne ga wanda suke yi. Sannan kuma idan cikin ya kai wata 6 misali, al'adan zai iya canzawa. Kwanakin mace mai ciki na yin al'ada kwana 20 ne a addini kenan. Ya tashi daga wancan kwana 15. Ma'ana mai cikin wata 6 za ta iya fara al'ada tun daga ranar farko har zuwa kwana 20. Duk wannan ba matsala ba ne.
Wato kar mace mai ciki ta dinga fargaba ko firgicewa ko tunanin ai akwai matsala da cikin, shi yasa take al'ada.
Yawwa, na ganin akwai matsala da ciki.
Wato wasu suna yi.
Wasu suna yin irin haka. Wasu suna yin irin haka.
To ga wacce bata san tana yi ba ko bata saba ba, wani mataki ya kamata ta ɗauka?
Tabbas. Kamar
Ita mai cikin watakila bata saba ba, maki ta haihuwa ɗaya, biyu, uku ba, da kuma bata taɓa yin al'ada tana ɗauke da juna biyu ba. Sai kuma daga baya sai ta ga tana yi. Wani mataki ya kamata ta ɗauka?
Eh to, wannan ya danganta. La'alla zai iya kasancewa cuta ce. La'alla kuma zai iya kasancewa, ka san ba yadda Allah baya yin lamarinsa.
Na ga da Nas Jalila tana ce wani abu akai. Akwai wani matakin da ya fi cancanta ta ɗauka, ba ta taɓa gani ba in tana da juna biyu.
In tana da ciki.
Sai kuma gashi ya zo mata a matsayin bakon abu.
Ok. To ka san wani abu ne, mu a likitance ma yanda muka sani mace mai ciki ba ta al'ada. So amma kuma ka san akwai wasu matsaloli idan ana ta bincike ne shi a rayuwa. Idan aka ce yau ba a yi kuma sai aka zo aka samu masu yi, ana samun wa'inda suke. Amma a likitance ita al'adar mecece? Ba wannan kwai din ba ne da aka riga aka saki? Kuma kwan nan yanzu ya riga an riga an kyankyashe shi. Kwan ya riga ya zama halitta, har ma ya riga ya shiga cikin mahaifa. Kuma shi wannan bakin mahaifar, kwai ɗaya na shiga, kwan nan yana shiga ana kyankyashe shi, rufewa zai yi. To kaga idan dai an kyankyashe shi, ko da mace za ta daɗa sakin wannan kwai daga baya, to ta ina zai shiga tunda ƙofar an riga, tunda bakin mahaifa an riga an rufe shi?
An riga an rufe.
To wani zubin ana samun matsaloli ne. Za ka ga wata macen za ta zo ta ce tana yi, amma za ta yi ne kamar wata ɗaya, biyu, uku, amma ba sa wucewa gaskiya. Idan har mace tana da ciki ya kai wata 3, ta ga kuma tana ganin jinin al'ada, to ba jinin al'ada ba ne ba, ya kamata ta je asibiti, a je a yi bincike. A'a, wala Allah wata matsalar aka samu, a'a, me dai ya faru. Amma dai a yanda abin yake, mace mai ciki bai kamata a ce tana yin al'ada ba. Idan ma mace mai ciki ta ga tana yin al'ada lokacin da take da ciki, ya kamata ta je asibiti domin a bincika a gani shin menene dalilin da ya kawo wannan.
Dama matakin da ke so, ya kamata ta je asibiti a bincika a gani.
Yawwa, ya kamata ta je asibiti a bincika a ga dalilin yin wannan jini.
To, muna godiya Jalila Yusuf Tafinta. Mu zo gare ki Hafsa Suraju Sani. Wannan al'amari da muke magana akai na jini ko in ce na al'ada, menene alamominsa ga macen da za ta fara yi?
Alamomin jinin al'ada, kowa da irin nashi. Wata ciwon kai, wata ciwon ciki mai tsanani wanda ake ce masa ciwon mara kenan, shine menstrual pain. Wata kuma irin kamar ya zan yi da Hausa ne, mood swing, zaka ga ko ɓacin rai, ta yi ta fushi, yawwa, yanzu na ga ganta kalau,
Yanzu tana farin ciki, yanzu tana baƙin ciki.
Rai ba.
wata kuma ka ganta ta yi ta fushi haka.
Dama na ta tambaye cewa shin da gaske ne ana shiga damuwa?
So duk alamominsa ne. Ana shiga sosai sosai, ka ga mace na ta kunci kuma ba abin da ke damunta, wallahi kawai ta jiranta yana ɓaci, magana kaɗan sai ya ɓata mata rai.
Idan har an fuskanci wannan lamari?
Kuma ya kamata dama irin wannan ko walau iyaye ko mazajen mata su sanya wani irin yanayi ke zuwa ma matansu ko 'ya'yansu idan suna wannan jinin, walau kan su fara ko sun fara. Wata zaka ga bata son cin abinci, sai abu mai ruwa ruwa. Akwai su da yawa ma muna ta abubuwa da su. Ita kawai abinci ne ba ta ci ba sai abu mai ruwa har ta gama. Wata kuma sai dan banzan kwaɗayi kamar mai ciki. Wallahi duk halitta ne, ku daina ganin laifin mata in muna wannan abubuwa. Haka kawai abin ke zuwa mata. Wata kwaɗayi, ɗan abu mai magi magi, wata mai ɗan zaƙi zaƙi. To dai wannan shaye-shayen kayan zaƙin ne ba a so, saboda yana tsinkar da jinin ya dinga zuba da yawa.
Yana kuma haifar da ciwon
Yana kuma haifar da ciwon mara, saboda ba zai bar jinin, ba zai ba shi dama, shi wannan zaƙin ba zai bar jinin, ba zai ba shi daman fitowa ba. Zai ba shi daman ya zo ya cure ya tara wa mace a mara. To shine zaka ji suna ta ciwon maran nan, suna wulli, suna ihu kamar ana zare musu rai. Duk alamomin wannan curewar jinin ne yake kawo sa.
Wato ko dai shine dalilan da ke sa wasu daga cikin mata, musamman ma masu 'ya'ya, su ta huce takaici akan 'ya'yansu saboda sun shiga damuwa, suna jin bacin rai, suna jin ɗacin wani abu.
Ai uzuri za a yi musu wannan kuma.
Mai gida ma ya uzuri.
Yauwa, shi ma kuma ya uzuri.
Iyaye su yi uzuri.
Kuma sai ya sanya matar shi take in mai gida ne, idan iyaye ma sun sanya 'yarsu take. In ɓangaren fushi ne dama a misali sai a riga a fahimta ko duk sanda abin ya zo in an ga tana yi sai a yi mata uzuri. In ɓangaren kwaɗayi ne, inda hali abin take dan so a bata. Amma dai zancen shaye-shayen kayan zaƙin nan da kayan gas ba kashe wa mutane kasuwa nake yi ba.
Na'am.
Ba kashewa masu kasuwa kasuwa nake ba. Kayan zaƙi da kayan gas gas ɗin nan, lemukan nan, duk a yi haƙuri ajiye su gefe, a ci abu mai ƙara lafiya. So a lokacin jini kike fitarwa, kina rasa abubuwa da yawa a tattare da ke. To ki ci abin da zai ƙara miki lafiya, yanda ba za ki shiga wani yanayi na rashin lafiya ko dai wani abu ba. Za ka ga idan cikin nan ya kulle, wasu suna ciwo, za ka ga haka masu ɗan experience akan abu, za ka ga sun ce ko mutum ya sha Lipton, ruwan zafi haka, ko ruwan ma kaɗai, shi ruwan zafin shi kaɗai ma ki sha. Zai warar da shi jinin da ya cure, za ki ga na fitowa dandanan. In dai kika sha ruwan zafi kina cikin wannan ciwon cikin, insha Allahu sai ya fito jinin nan. Duk yanda ya kai ga curewa, zai dinga fitowa a hankali, ko da ku guda gudan ne sai kin ga ya fito. To shine dai abin da ake yi.
Na'am, mu dawo ga gare ki Nurse Jalila. Ya ake kula da wannan jini na al'ada?
To, shi wannan jini na al'ada ya ake kula da shi din shine ban gane ba. Ga macen da take yi, yaya za a yi ta irin yadda za ta ɗauki
Macen da take yi, Yawwa, yanda za ta kula da kanta ta fara, me da me ya kamata ta dinga yi wajen kula da shi, tunda abu ne da ke buƙatar tsafta.
Yawwa. To kaga kamar yadda Hafsa ta faɗa kenan. Shi wannan jinin al'ada idan mace ta fara yin sa, wala Allah ko kafin ta fara yi, iyayenta ya kamata a ce sun yarinya tana kaiwa shekara 8 haka, iyayenta ya kamata a ce sun zaunar da ita, su yi mata bayani ko da bata fara yi ba. To wance fa ga abubuwa, ke mace ce, haka Allah yake halittar mata. To yanzu zaki iya ganin abubuwa kaza, ta dai fasalta mata yadda za ta ga jinin nan, idan kin gani ki zo ki gaya mu. So duk wannan bayani ne da za ta yi wa 'yar tata, kuma idan ta gani 'yar ta nuna mata ta gani, ya kamata ta nemi ta zaunar da yarinya ta koya mata yadda za ta dinga kula da kanta. Kaga bai kamata a ce mace dan tana jini ta dinga yawo jini yana zuba ba. Akwai pad, tunda yanzu Allah ya kai mu lokacin da ana wani abu da ake cewa kunzugu. To yanzu ga kunzugu ta bature nan an yi, akwai pad wadda ake sakawa, mace za ta zo ta saka ta a jikin wandonta, za ta saka a jiki, duk wannan jinin zai tsotse shi zai, saboda wasu ma yaran wannan jinin ne yake tayar musu da hankali. Ko mace ta je ta tsugunna fitsari ko tana tafiya sai ta ga jini yana bin kafarta. To sai ka ga duk sun ruɗe, har wasu ma sai su zo wata ciwo na damuwa ma ya zo ya same su. Barin ma idan aka ce ba su da iyaye masu kula waɗanda za su zaunar da su, su wayar musu da kai akan wa'innan abubuwa. To ya kamata a ce mace idan tana wannan jinin ta kasance tana ga tsaftar jikinta haka, tana wanka haka, tana komai, ta dinga saka wannan auduga, daga ta ga auduga alamar ta cika da jini ta je ta cire ta ta canja. In ta yi amfani ta wanke hannunta, saboda shi wannan jinin ba wai normal jini ne lafiyayyen jini da yake fitowa ba. Ka san na gaya maka jini ne yake fitowa tare da akwai mataccin ƙwayoyin cuta ma na cikin jikin mutum, kamar shi ƙwayoyin halitta wato cells na jikin ɗan adam suna mutuwa. To wasu da mataccin nan da suka mutu duka shi za a wanko, kamar wanki ne ake yi wa mahaifa. To kaga abu ne wanda zai iya wanko cututtuka da yawa. Dan kar mace ta ga ai jini na ne, dan ta je ta yi amfani da ruwa haka, ta shiga ban ɗaki, ta zo ta ci abinci bata wanke hannu ba, ai lafiya ta kalau, menene. To wannan cutar wadda baki sani ba.
Wato akwai wasu ƙwayoyin cuta da a tattare da wannan jini.
Yawwa, ƙwayoyin cuta, Akwai bacteria haka, ƙwayoyin cuta da duk da su wannan jinin abin da yake ƙara wa jinin yawa kenan. Ai ba ma jinin ne kaɗai na jikin mutum ake cewa kai ma ka kiyasta a ce jinin mutum ya ƙare haka.
ƙa'ida ma jini idan ya fito ma ai ya zama najasa.
Yawwa, to in ma ya fita ke shi yasa ma jinin zaka ga kalar sama na daban ne, ba kamar kalar jini ba da yanzu in na yanke zaka ga jini yana tsituwa, saboda jini ne wanda ya haɗu da matattun abubuwa da menene. So ya kamata mace ta dinga kula da tsaftar kanta, ta dinga amfani kamar tsarki haka da su ruwan zafi. Haka ta dinga kuma idan tana wannan al'ada, kamar yadda yar uwata ta faɗa, ya kamata ta zama na mai shan abubuwa masu ɗumi, saboda su wa'annan abubuwa masu ɗumi za su taimaka wa jinin ya fita cikin sauƙi ba tare da ya
Yawwa, ba tare
wahala ba.
dudunkule an yi wannan ba. Kuma sannan ta rage cin abubuwa masu sukari. Rage cin abubuwa haka waɗanda suke da sukari. Kuma mace ya kamata idan tana wannan jinin al'ada ta ɗan dinga mummotsa jiki, tana exercise. To amma shi kuma wannan jinin al'ada akwai masu matsaloli, wasu ba za su iya ba. Akwai abubuwan da muke cewa menstrual disorders, kamar matsalolin jinin al'ada. Akwai wadda zaka ga tana da Eh to, kamar matsalolin da dai suke sa, kaga a ka'ida shi in mace tana al'ada bai kamata ta dinga ciwo ba.
Kamar rikicewarsa kenan?
Da zaka ga yau tana ciwon ciki, gobe ciwon menene, kafa ta riƙe, baya ya riƙe. A ka'ida in dai har normal ne yanda yake ba wata matsala, bai kamata ta yi ba.
Ya kamar waɗanda suke cewa yana zuwa musu da gudan jini. Kamar gudaje-gudaje.
Eh to, ka san a cikin jikin ɗan adam, a cikin jini akwai wani abu da muke cewa vitamin K. Shine yake da haƙo a dunƙule jini. Shi yake dunƙule jini. To wani zubin wannan vitamin K ɗin ne yake aiki, jinin daga ya fito sai ya Ɗiga akan kaga idan shi jinin, idan aka ce jini a cikin jikin mutum a tsinke yake, amma da zarar ya fito zaka ga jini ya daskare. To wannan vitamin A factor ɗin nan ne da muke ce masa na coagulatory factors, shine yake taimakawa jinin yake dunkulewa. To dan jinin ya ɗan duddunƙule duk ba wani ba wata matsala bane ba. Zai iya fitowa da ruwansa, zai iya fitowa a ɗan duddunƙule haka, amma zaka ga ba wai dunkuli sosai kamar mace ta yi ɓari ba. Dan dai yan guda guda ne haka kaɗan kaɗan, shi ma ba ko da yaushe ba.
Ba su cika girma ba.
Kuma shi ma wannan shan ruwan abubuwa masu sanyi da su zaƙi shine yake taimakawa jinin yake duddunƙulewa. Idan mace za ta kiyaye ta dinga amfani da abu mai ɗumi, ruwa mai ɗumi, ta zamana ita ma jikinta yana da ɗumi haka. Za ka gani za ta fitar da jini ne zai fita kamar normal yanda jini yake. Saboda shi fitar mai dunkule wannan za inda za ka da a ce kai mace ne za ka samu experience ɗin nan. Duk sanda kake al'ada jini mai dunkulallen jini zai fita, za ka ji ciwo sosai. Saboda ko yanda zai fita ɗin ma ai yana da girma, za ka gani ana samun matsaloli haka.
Musamman ma dai irin ga 'yan mata haka ko?
Yauwa, barin ma ga 'yan mata ke.
Na'am. To wannan batu kenan akan game da yadda ya kamata a ce an kula da wannan al'amari na jinin al'ada. Idan zan tambaye ki Hafsat Siraj, batu baya ga batu na kulawa da wannan jini na al'ada da muke yi, daga kuma adadin kwanakin da duk kuka lasafta ga baki ɗaya a cikin wannan shiri da muke yi na Soyayya Ruwan Zuma, domin mu wayar da kan al'umma. Akwai wata matsala da ya kamata ce an ɗan duba shi domin mace a matsayinta ana buƙatar ta tsaftace jikinta idan tana fuskantar wannan al'amari, ko ba haka ba?
Haka ne.
Shi wannan ƙunzugu na zamani da kuke kira pad, adadin awanni nawa ya kamata ya yi a jikin mutum ko kuma kwanaki nawa?
Awa 8 ne. Ba a so ya wuce wannan.
Duk guda ɗaya kenan idan an yi amfani da shi?
Yawwa, duk guda ɗaya in kin saka awa 8 ne. Kuma ya ma danganta da yanayin mace. Idan wata tana zuba, tana zuba, jinin yana zuba sosai, kan ma ya kai awa 8 ɗin. So in ya kai awa 8 ɗin kina zuba sosai, zai zama na ya ɓata miki kaya dan ba zai iya ɗauka ba. Amma idan normal yake zuba, to wannan zai iya kai awa 8. In kuma ya wuce awa 8 yana canza kala. Gel ɗin da ke jiki zai koma kaman kore kore haka. Daga nan kuma wasu ƙwayoyin cutar ne suke haifarwa a nan, kuma baki cire ba za su koma jikinki. To daga nan infection, ƙaiƙayi, haka duk abubuwa zaka ga suna damun mutane. Kamar yanzu abin da muke a nan cibiyar mu ta Safilora, mun yi zama mun yi la'akari da halin da 'yan uwanmu mata suke shiga na karkara har na birnin ma da waɗanda ba su da hali. Siyan wannan audugar aƙalla mai arha yanzu zan iya ce maka 250 ko 300, mai arha fa kenan. To yanzu wasu suna nan suna yawo a titi ba wajen kwana, wasu sai sun yi bara abin da za su sa a baki ma, sai sun yi bara suke samun abin da za su sa a baki. To ina mutum zai iya samun wannan kuɗin har ya sayi wata auduga? Ka gane? Sai dai su yi amfani kenan da shi ƙunzugun. To shi ƙunzugun kanshi yana da buƙatan a dinka tsaftace shi. Kamar wanke Na tsimma kenan na da.
Dan fayyace mana wani ƙunzugun kike nufi yanzu?
Yawwa, tsimma da za ka ga mata sun ninka sun yi amfani da shi. To shi kanshi yana buƙatar tsafta. Saboda wata za ka ga guda ɗaya gare ta ko guda biyu tana amfani da shi, sai ta wanke za ta kuma maida a jikinta. To ko da baki da halin siyan audugar, ya zama na ƙunzugun shi kanshi kina tsaftace shi, ma'ana kamar ruwan zafi da gishiri ai ba za su gagara ba. Ba a ce wa mutum da yake fama da kanshi a ce mishi Dettol ba ko? Sai dai gishiri. Gishiri ba shi da tsada, kowa ya sani. Na 5 zai miki kwanaki. In kika dafa, in kika wanke shi tsimman naki, kika dafa shi cikin ruwan zafi, sai ki zuba gishiri. Duk ƙwayoyin jiki za su kashe. Kuma sannan kamar masu shanya ko wando ko shi kanshi tsimman a inuwa, ba a cika so ba, saboda rana tana kashe ƙwayoyin cuta. So an fi so irin wannan kakki wani ce wani kunya, kamar kaga misali yan boarding school, makarantun kwana kenan. Su suke wannan su ta shanya cikin ɗaki. To ƙwayoyin cutan ba su samu damar sun fita daga cikin abu, kuma kin zo kin ƙara maida a jiki.